Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 37. Ai rainin wayo ne wannan. Dama ina da haushin matan nan a raina, don tun da aka yi auren nan ba son Rahama take ba. Bari ki gani, sawa zan yi babanku ya ɗauke ta ya kai ta wata ƙasar sai ta yi wata guda ta huta. In ya so idan mijin nata ya ji shi ya mutu. Yauwa momi, hakan ma yayi daidai. Cewar Munira tana ɗaga hannunta sama. Sauran 'yan uwanta kan banda kallon mahaifiyar tasu babu abin da suke. Duk kuwa da irin girman kansu sai suka ji babu daɗi domin abin da ta yi bata kyauta ba. A fusace momi ta iso gida. Hajiya Ramatu ma ta lura da yanayinta, shi yasa suna shigowa ta yi mata sallama ta koma gidanta. Momi ta daɗe a cikin ɗakin ta zaune tana ta jinjina maganganun da suka yi mata, tana ta auna su a mizanin hankali da tunani. Ba saboda Ata ba ne? To Aliyu sai ya aure ta sai dai su mutu. Kishi da ‘yar talaka kuwa an gama wallahi. Ko ba ta da uba sai na aura masa ita. Sai sun san sun yi da ‘yar halak. Ba dai ni ba? Momi ke magana da kanta cikin fushi. Husna da ke ninke kaya ta jiyo ta kalle ta. Momi, yau da kanki kike faɗar sunan ya Aliyu? Momi bata ce mata komai ba, ta share ta tana ta danna fushinta domin ba ta so ta je ɓangaren daɗi a wannan yanayin. Momi, wani abin suka miki ne? Kamun ruwa na sha. Tashi ta nufi ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko ruwa da kofi ta kawo mata. Sai da Momi ta sha sannan ta labarta wa Husna abin da ya faru. Ni kan mutanen nan suna bani mamaki. Wai arziki hauka ne? Ko talauci hauka ne? Shikenan dan suna da arziki sai su taka mutane yadda suka ga dama? Su taka wanda yake neman abu a gurinsu dai. Arzikin da ba nashi ba? Mai tunƙaho da abun wani? Duk uwar dukiyar da yake kuri da ita idan aka kasa ta kashi uku ba zai ɗauki ɗaya ba. Dukiyar wani ce fa, wanda idan yau ya karɓi abasa sai dai su koma raɓe-raɓe. Shi har abin tunƙaho ne? Ai wanda ya gaji arziki baya haka. Gaskiya abin da suke yi yayi yawa. Kuma wallahi sun ja mata, dan ya Aliyu ba zai taɓa zuwa bikonta ba. Eh, ai gara ta zama a can har sai zaman gidan ya ishe ta tayi hankali. Aure dai sai Aliyu yayi, kuma Ata zai aura sai dai su mutu. Momi, Ata? Husna ta tambaya tana zare ido. Eh, ba ni za su nuna isa ba, to sai ya aure ta. Momi, ya Musin ɗin fa? Amina zan bashi, dama ai Fulani ba za ta yarda ya aure ta ba, kuma ko auren ta ya ba daɗin zaman za ta ji ba. Amma yanzu Aliyu nake so ya aure ta ya maida ita mutum kamar yarsu, in ya so su mutu. Amma ya Aliyu zai yarda ya aure ta ne? Kin san fa ba son ta yake ba. Ba son ta yake ba yake kishin ta? A banza ake kishin mace? Idan ma baya son ta to sai ya fara daga yanzu. Cewar Momi tana wani cika don har yanzu zuciyarta bata sauka daga bacin ran ba. Amma Momi, yaya Musin fa zai ga kaman kin masa rashin adalci. Na ce miki Amina zan bashi. Ai ya san idan bana son shi ba zan ɗauki yar ciki na in bashi ba. Amma Ata sai ta auri Aliyu insha Allah. Idan kuma ita Atan ba ta son shi fa? Momi ta yi shiru alamar tunani, kamun ta da ki gadonta tana wani rawa da kafarta. Ina buƙatar sanin wace ce Ata, ina suka fito, shi ne kawai abin da nake son sani a yanzu. Amma bayan shi talauci ko wani abu ba zai hana wannan auren ba. Wasu na dai kallon Momi ta sannan ta janye fuskarta tana tunanin yadda za a yi wannan cakwakiya, domin Muhsin ma ba kyalle ba ne, kuma yadda yake nuna yana son Ata yana da wahala iya yadda Aliyu ya aure ta. Haka Momi ta kwana da ɓacin ran abin da ya faru ta tashi da shi. Dadi kam dariya kawai yake mata. Dama haka yake mata a duk lokacin da ta sa kanta a cikin wani abu da ƙarshensa bai kyau ba. Sai dai bata faɗa Daɗi ƙudurinta na aura Ata Aliyu ba, domin ta san cewa ba zai bi bayan Aliyu ya bar Muhsin ba. Duk kuwa da kasancewar bai san Muhsin ɗin yana son Ata ba. Bayan magana tafiya Abuja da suka yi jibi babu wata magana da ta sake masa. Lokacin da ta dawo ɓangaren ta 7:15 na safe, sai da ta fara shiga kicin ta kunna gas ta ɗora ruwan zafi. Sannan ta fito falon tana ɗauke da dankalin turawa ta shiga ɗakin Siyama. Sai ta same ta zaune tana homework ɗin da bata yi ba tun jiya da daddare. Momi, ina kwana? Lafiya ƙalau, rubutu kike ne? Eh, homework nake ɗan yi, ban yi ba jiya. Oke, to bari na kai wa Husna ta gyara min dankalin. Ta faɗa tana juyawa ta fice daga ɗakin Siyama zuwa na Husna. Ita ma a zaune ta same ta sai dai waya take taɓawa. Tana ganin Momi ta yi saurin sakowa daga saman gadon da kayan baccinta ta karɓi roba hannun Momi. Momi, ina kwana? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya ɓacin rai? Ba zai gushe ba sai na cika burina. Kuma kar wannan maganar ta fita, ta tsaya tsakanina da ke ko Amina bana so ta ji. To, insha Allah Momi. Idan kin gama gyara dankalin ki kawo min kicin, kuma kin san bana son ƙazanta, ki fito waje ki gyara ba a ɗaki ba. Momi ta juya ta fice daga ɗakin Husna. Da kanta ta shiga ɗakin Amina ta taso ta daga ɗan guntun baccin safen da ta fara yi. Amina, ta so mu je kicin ki mun wanke-wanke. To, ta faɗa tana saukowa daga saman gadon sanye da doguwar riga.
Momi na gaba, Amina na baya har suka shiga kicin ɗin. Sai da ta so mu haɗa kayan wanke-wanken tana wankewa, Momi kuma tana shirya abin karin kumallo ta ce mata, Amina, Musin fa ya faɗa daɗin koyi a tambayar masa ke idan kina son shi. Amina ta ji wani abun bambara kwai. Ta tambaye ta tana nuna kanta. Ni? Ke fa? Ya Musin ba Ata yake so ba? Ni ma na yi zaton haka, amma sai ya ce wa idan zan je wa abban su murna in je mishi da saƙo. Yaushe za ki tafi? Jibi, shi yasa nake so na ji ta bakin ki tun yanzu. Idan ma tunani zaki ko shawara ki yi kamun na tashi. Dariya Amina ta yi domin san bata ɗauka da gaske Momi take ba. Momi, kuna dai so ku haɗa mu, amma ya Musin ai Ata yake so. Ƙarya zan miki kenan? Amina bata sake cewa komai ba bayan dariyar da ta yi. Ata. Da wani mugun kallon haushi na bi Aliyu, ban san dalilin da yake son nuna isa a kaina ba. Abin da yake min ko ƙannensa baya yi wa haka, domin su ai suna wayar amma bai taɓa hana su ba. Haka na tashi ina turo baki na nufi BQ. A bakin ƙofar ɗakin da na nake kwance na zauna, ina ta jin haushin karɓe wayar da Aliyu yayi, domin ban gama waya da Musin ba. Kuma ina son idan mun kai ƙarshe na tambaye shi ko yana da labarin Kamal. Amma wannan baƙin Aliyun ya zo ya karɓe wayar. Bayan sallar Isha Siyama ta kawo mana abinci a wata kula mai kyau da plate. Tuwon shinkafa ne da miyar ganye. Ban wani ci sosai ba, amma Nana ta ci sosai, dan har sai da ta rasa masaka tsinke a cikinta. A katifa ɗaya muka kwanta, kasancewar yalwatacciya ce, ba kamar katifa asibiti da mutum ɗaya kawai take ɗauka ba. Katifa ce mai faɗi sosai, amma sai na matse a bayan Nana na kwanta a jikinta kamar zan tsaga bayanta na shige. Na bacci cikin kwanciyar hankali har safe. Bayan mun idar da sallah Nana ta ce na shiga ɓangaren Momi na je na taya ta aiki. Ni kuma ban shiga ba sai da rana ta fito, domin a tunanina ba su farka a wannan lokacin ba. Duk kuwa da na san suna tashi sallah asuba, amma suna komawa. Har na fita haka sai na dawo na ɗauki hijab na saka, gudun kan na haɗu da Aliyu ya sake min masifar ban sa hijab ba. Ko da na shiga ɓangaren na samu Momi a kicin, Amina kuma tana zaune a falo riƙe da remote tana kallon TV. Sai dai gaba ɗaya hankalinta ba akan TV yake ba. Sai da na gaishe ta ta amsa min sannan na nufi kicin ɗin don gaishe da Momi. Sai na same ta tana waya. Da alama da Mama Fulani take wayar, domin na lura tana cikin farin ciki har ma tana faɗin jibi za mu zo. Sai da ta gama wayar ta aje sannan na gaishe ta ta amsa min. Na nufi inda ƙofar bayan kicin take da ɗauko tsintsiya ina faɗin Momi Abuja za ku je? Eh, jibi insha Allah. Ko za ki je? Eh Momi. To ki shirya da wuri. To na gode. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ni. Babu wanda na kawo a raina sai Kamal. Zan jure duk irin wulaƙancin da Mama Fulani za ta min tunda da Momi za mu je. Kuma saboda Kamal zan je. Haka na share gidan nan tsaf cikin nishaɗi. A ɗaya ɓangaren kuma ina tsoron kar Aliyu ya zo ya hana a tafi da ni. Ko kuma ya zama tafiyar ta daɗewa ce, don ba zan iya tafiya na bar Nana ba, sai dai idan ta kwana biyu ce. Aliyu. Juyi yake yi akan gadon idonsa biyu ba don yana jin bacci ba, sai don kishin da yake tare da shi. Leɓensa ya cije kamin ya yunƙura ya tashi zaune ya shafa kansa. Gajeren wando ne da ‘yar singileti fara a jikinsa. Ya samu kusan minti 10 a haka sannan ya miƙe tsaye ya buɗe jan labulen da ke ɗakin. Sannan ya buɗe wundon gilas ɗin haske ya shigo sosai sai ya juya yana kallon gadonsa. Sai kuma ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ƙasa ya sauko kai tsaye ya nufi kicin. Ya kunna electric kettle ya ɗauko wani kofin ya matsa lemon tsami da kanwa a ciki. Ruwan zafin na tafasa ya zuba a cikin kofin ya bar shi ya ɗan huce. Sannan ya ɗauki wani kofin ya haɗa Lipton da siga kaɗan. Sai da ya jira lemon tsamin da kanwa sun huce sannan ya ɗauka ya sha. Ya ɗora da ruwan Lipton ɗin. Firiza ya buɗe ya ɗauko ƙanƙara ya dawo ɗakinsa. Ya shiga ban ɗaki ya fasa ƙanƙara ya zuba a cikin bokiti. Sannan ya sirka da ɗan ruwa masu ɗumi. Ya yi wanka da ruwa mai sanyi sosai. Sannan ya fito ɗaure da tawul yana jin ya ji dama-dama. Bai ɗauki minti 30 ba tsakanin shafa mai da saka kayansa. Wani irin kuzari yake ji sosai kamar ba shi ne kwance jiya kamar mara lafiya ba. Riga ya saka marun da farin wando. Ta karɓi jikinsa sosai sai ta ƙara fito da farinsa da kuma kyawun fuskarsa. Haka ya fito harabar gidan fuskarsa har wani annuri take. Tun kan ya ƙarasa gurin mota ya danna mukullan hannunsa wanda ya sa mota ta yi ɗan ƙara. Hakan ya halkantar da mai gadin ya saurin isa gurin gate ɗin ya buɗe masa tun ma kafin ya tashi motar. Yana shiga ya mata ki ya ɗauki hanyar Arkila wato gidan Momi. Dama ba shi da gurin zuwa ko can, balle kuma yanzu da Rahama bata nan. So ɗaya ya danna hon mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Kusa da inda Ata take zaune tana gyaran doya ya faka motarsa. Sai ya zamansa a cikin mota yana ta kallonta cikin gilashin ɗin motar. Ita ma kallon baƙin gilashin motar take duk da bata san waye a ciki ba. Sai dan yau tana cikin murna saboda Momi ta ce za ta je da ita Abuja. Murmushi kawai take abinta, kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki sosai. Ya daɗe yana kallonta. Kallonta na burge shi, musamman idan shi kaɗai yake kallonta ba tare da ita ɗin tana kallon shi ba, domin yana tsarguwa idan tana kallon shi.
Samun kansa yayi da murmushi, ganin ita ma murmushin ne a fuskarta, duk kuwa da bai san farin cikin me take ba. Amma maganar gaskiya ta burge shi kuma yana son murmushinta fiye da komai a yanzu. Buɗe motar yayi ya fito, har ya rufe ita yake kallo, ita ma kuma sai kallon shi take tana murmushi, har da wani cewa la kai ne? Ina kwana? Bai amsa mata ba ya nufi biyuki yana mamakin dalilin farin cikin nata. Ko me aka mata take wannan fara'a oho? Ko da ya shiga biyuki din ya samu Nana zaune a baranda tana kallon wata bishiyar goba da ke kusa da gurin. Har ƙasa Aliyu ya tsuguna ya gaishe ta yana ta wani ƙasa da kai kamar mai jin kunya. Ina kwana? Lafiya kalau. Kin tashi lafiya? Lafiya kalau. Ya jikin naki? Alhamdulillah. Allah ya saka miki da alheri. Mun gode sosai. Ba komai. Idan kina buƙatar wani abun ko kuma kina jin wani abun sai ki magana. Yayi kyau, ba matsala. Insha Allah, Allah ya biya ka. Ta faɗa da murmushi a fuskarta. Har ga Allah Aliyu yana burge ta. Yadda yake hidima da ita da kuma irin kulawar da yake nuna mata, tana jin daɗi sosai. Wani ƙarin abun farin cikin ma da Ata ta faɗa mata cewa har jininsa aka saka mata. Sai ta ji kamar ta ɗauki zani ta goya shi a bayanta. Fitowa ya daga biku ɗin yana wasa da mukullin hannunsa yana murmushi. Ko ba komai ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Nana bayan gaisuwar da ya mata a asibiti yana risinawa. Abin har wani burge shi yake shi da kanshi, sai yake jin shi wani mutum na daban. Murmushin da Ata ta gani a fuskarsa lokacin da ya fito ne ya sa ta ta ƙyalƙyale da dariya haka kawai ba dalili. Kallon ta yayi har zai wuce shiga falon momi sai kuma ya dawo, dan yana so ya ji dalilin wannan farin cikin da take. Ƙarasowa ya kusa da ita ya tsaya a kanta, ita kuma ta ɗaga kanta sama tana kallon shi har lokacin da murmushi a fuskarta. Me aka miki kike dariya? Ba komai. Ba komai kike jin daɗi? Momi ce za ta je da ni Abuja. Kwana 2 za ta yi ta dawo. Ya sani sarai mama Fulani ba son Ata take ba, haka kuma ta gana mata azaba ita da 'ya'yanta. Don haka Ata ba daɗin zaman gidan ta ji ba ko a wancan lokacin. To me abin murna dan an ce za a kai ka inda baka jin daɗi? Me abin murna a ciki? Idan na je zan ga Kamal ko? Ta faɗa da sigar tambaya kamun ta ci gaba. Shi ne nake jin daɗi ai. Ta faɗa tana murmushi ba tare da ta buɗe haƙoranta ba. Wani irin abu ya ji ya daki kansa ya soki zuciyarsa ya yi cikin maƙogaransa. A take ya nemi nishaɗin zuciyarsa da na fuskarsa ya rasa. Ya wani haɗe rai har idonsa na canza kala. Ita kuma na nan ki bata a hannun wa. Shiru tai tana ɓata fuska, sai kuma ta soma yanka doya da ƙarfi tana jin haushin magana da Aliyu ya yi mata. Bai sake ce mata komai ba ya nufi ƙofar falon ya tura ya shiga. Amina ce har yanzu zaune a falon da remote a hannunta kamar ɗazu, Husna kuma na kicin ita da momi. Ina kwana yaya? Lafiya ƙalau. Ya amsa mata kamar baya son karɓawa. Tashi tai ta nufi ɗakinta shi kuma ya nufi kicin. Ina kwana ya Aliyu? A taƙaice ya amsa Husna yana miƙa momi nata gaisuwar. Lafiya, momi ina kwana? Lafiya ƙalau. Husna ki haɗa da doyar idan Ata ta kawo. Oke, Husna ta faɗa tana ci gaba da soya dankalin da take. Momi kuma ta jiyo ta fito daga kicin ɗin zuwa falo tare da Aliyu. Yana ganin yanayin fuskarta ya san bata cikin nishaɗi. Sai da ta fara zama sannan shi ma ya zauna. Momi ke kika ce zaki tafi da Ata Abuja? Wa ya faɗa maka? Ita ta faɗa min yanzu. Momi ta yi murmushi. Eh, dadinku ya ce abbanku ya samu mai kamfanin nan ya siya. Har ma an biya kuɗin kuma za a ci gaba da kula da shi a ƙarƙashin abban naku. To ni ban ma sani ba sai jiya. Shi ne yake cewa ya kamata mu je mu masa murna ko da shi ba zai samu zuwa ba. To ta shigo ta tara ina waya da Fulani. Ta ji zancen zan je Abuja shine ta ce tana so ta bi ni. Kar ki je da ita momi. Saboda me? Mahaifiyarta wa za ta bar wa ita? Kuma kina tafiya da ita yanzu Musin zai ɗauke ta ya ta yawo da ita. Wannan ai ba hujja ba ce. Daga ni sai Husna za mu je sai kuma ita. Amina da Siyama ai suna nan, za su iya kula da Nana. Tunda za ta iya shiga ban ɗaki da kanta kuma ta fito da kanta. Momi dan Allah kar ki je da ita. Wallahi saboda Kamal take so ta je. Yarinyar nan tana so ta saka kanta soyayya da ƙuruciyarta. Wallahi idan ba a taka mata birki ba lalacewa za ta yi. Momi ta yi dariya. Ita ta ce ma saboda Kamal za ta je? San Kamal ɗin take? Shiru ya bai ce komai ba ganin Ata ta shigo ɗauke da robar doya da wuƙa. Gashi momi, kai kicin. Kai tsaye ta nufi kicin ɗin, Aliyu kuma ya kalli momi ya ce momi, ki faɗa mata tun yanzu, wallahi ba zan bari ta je ba. Banda murmushi babu abin da momi take har Ata ta aje doya ta fito daga kicin ɗin riƙe da farce, da alama ta yanke ne. Ata zancen zuwa Abuja dai babu ke in ji ɗan wajen Fulani. Ata ta ɓata fuska sosai tana murza yatsa. To me nayi? Kin fasa zuwa da ni kenan? To, sai dai mun gani yanzu. Banda kallanta babu abin da Aliyu yake, ya lura da yadda take ta murza hannun nata. Mu ga hannun. Kamar jira take ya ce haka sai ta maida hannayen nata duka biyu ta turo baki, idan tana cika da kwalla ta nufi ƙofar fita.
Sai da ta lura da idon Momi baya kanta sannan ta murguɗa masa baki hawaye na sauko mata. A maimakon ya ji haushinta sai ta yi mugun burge shi har yayi murmushi. Sannan ya mai da fuskarsa gurin Momi da ta ɗauko masa wani zancen. Jiya an faɗa min magana a gidan su Rahama. Mahaifiyarta ta yi min gorin haihuwa. Wai baka haihuwa shi yasa kake ɗawainiya da Rahama. Kuma wai Rahama ba za ta koma ba sai nan da wani lokaci. Duk me ya kawo haka? A nan Momi ta labarta masa komai, ciki har da zancen Ata da mahaifiyar Rahama ta yi. Sosai ran Aliyu ya ɓaci, duk wani abu da mace za ta masa zai iya shanyewa ya ƙyale, amma banda taɓa familinsa ko ƙannensa. Ba zai ɗauki wannan ba sam, balle kuma a ce Momi aka taɓa. Kin faɗa musu gaskiya Momi, wallahi ko Rahama ce kaɗai ta rage ba zan je bikonta ba. Daman ganin damanta ne yasa ta tafi ba dan an mata wani abun ba. Sannan zan nuna wa Rahama ko ni waye. A'a, ni bana so ka mata komai, bana son kuma ka ce mata komai ko ka nuna mata damuwarka. Abin da nake so kawai ka bata mamaki, ka tabbatar min da alkawarin da na musu kuma ka cika min burina da abin da na yi niyya haɗawa. Kallon rashin fahimta ya mata. Kamar ya, so nake ka ƙara aure. Shiru yayi na ɗan wani lokaci, magana Momi ta masa nauyi, duk kuwa da shi kansa ya san yana buƙatar ya ƙara auren. Amma wa zai aura? Shi kwata-kwata bai taɓa kawo zancen zama da mata biyu ba a rayuwarsa. Amma idan wannan ita ce kaɗai hanyar da za ta sa Momi ta huce haushin abin da mahaifiyar Rahama ta yi mata, to dole ya yi. Ko don ya nuna Rahama cewa zai iya rayuwa babu ita, sannan kuma ya kauce wa zina da alfasha. Idan dai ƙarin aure ne abin da kike so na yi, to ki ƙaddara an gama, zan ƙara aure. Dama ai burinki kenan ke da Mama Fulani. Na ji daɗin haka. Wannan kaɗai ne zai sa Rahama ta shiga hankalinta, kai kuma ka samu rayuwar da kake muradi. Dan sai ka auri wata ne zaka gane wace ce mace, wace ce kuma muna mace. Murmushi ya miƙe tsaye ya nufi dining. Zan baka sati 1 zuwa 2 ka samu wacce kake so. Kaga sai a haɗe auren ku kai da na Muhsin. Momi ta faɗa tana bin shi da kallo. Shi kuma ya juyo yana kallanta. Muhsin ɗin ya fitar da mata ne? A, ba Ata yake so ba? To ni zan ɗauki lokaci ne kamun na aure? Ni da nake son ka yi nan da 'yan watanni? Amma kike cewa Muhsin zai auri Ata yanzu? Waye ba shi ita? Yarinyar da zan saka a makaranta ta fara karatu yanzu shine kike cewa zaki aura mata Muhsin? To ai za ta iya karatunta a gidansa, zai kula da ita. Wallahi Momi, Muhsin ba zai auri Ata ba. In dai ba so kike ki jefa rayuwar yarinyar nan a cikin matsala ba, kar ki aura mata Muhsin. Dan auren nan ba karko zai yi ba. To idan tana son sa fa? Ba ta son shi, ba ta san wanda take so ba. Ita kanta bata san wace ce ita ba balle ta san wanda take so. Kuma Muhsin ba dan Allah yake son ta ba. Kyanta ne kawai yake ruɗarsa. Kuma ke ma kin san Mama Fulani ba za ta bari ya aure ta ba. Lalata mata rayuwa kawai zai. Samun wanda zai auri Ata a yanzu saboda Allah zai wahala. Yarinyar da ba a san waye nata ba, ‘yar talakawa kamar yadda Rahama da iyayenta suke faɗa. Har gara ma Muhsin ɗin tunda zai aure ta dan kyanta. Wani neman fasikanci zai yi da ita. Kaga kuwa gara a aurar da ita tun kamun wani ya lalata mata rayuwa, domin ba wani wayo ne da ita ba. Momi, wai mahaifiyar yarinyar nan ta ce tana so ta aurar da ita ne? Ki bar yarinyar nan ta fahimci meye duniya tukunna. Dan Allah mu ban maganan nan. Kuma kar ki tafi da ita Abuja dan girman Allah Momi. Ya ƙara sare a ɓace, gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci. Maganar Ata na zuwa ganin Kamal da kuma zancen Momi ga kuma maganar Muhsin. Kasa cin komai yayi a dining ɗin sai kallon ƙannensa yake da ke cin abinci. Domin tuni Momi ta tafi ɓangaren Daddy don kai masa abin karin kumallo. Tashi yayi ya fice daga falon ya dawo cikin motarsa ya zauna, sannan ya kira Nasir ya labarta masa abin da ya faru. Dariya Nasir ya saka masa kamar wani mahaukaci. To kai meye matsalarka da soyayyarta da Muhsin ne? Nasir, baka san yadda nake ji ba ne. Yarinyar nan bata san ciwon kanta ba, bata ma san wace ce ita ba. Karatu ne abin da nake so yarinyar nan ta samu a yanzu. Shi yasa ma na kira ka saboda ka samo min wanda zai riƙa zuwa gida yana dan koya mata boko. Idan ta fara fahimta yadda ya dace sai na kai ta makaranta. Islamiyya kuma zan kai ta ta su Siyama. Har yanzu Nasir dariya yake wa Aliyu. Ya san son Ata yake, shi yasa yake kishinta. Amma jin kai da ƙasaita ya hana shi fahimtar haka. Wataƙila kuma ya fahimta, kawai dai baya so ya nuna ne don ka a masa dariya, irin yadda ya tsani talaka a ce ya kamu da son wata 'yar talakawa. Ba komai, za a samo malamin. Amma ka san shekaran jiya Kamal ma yake tambaya ta a WhatsApp wai ina yarinyar abokina? Ka rantse. Wallahi, har yake cewa wai ya san abin da ya bai kyauta ba, amma wai ransa ne ya ɓaci, kuma ita ma Mama Fulani wai abin da ta yi bata kyauta ba. Sakaran banza kawai, har yana da baki yanzu? Stupid. Nasir ya yi dariya, shi ma dai kamar santa yake ko? Tsaki Aliyu ya ja ya kashe kiran yana riƙe stiyarin motarsa. Sannan ya lalubo nambar wani abokinsa wanda ya san yana fannin makaranta. Ya kira shi ya faɗa masa cewar yana son a sama masa wanda zai riƙa koyar da wata karatu a gida. Domin yana ganin kamar Nasir bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Sannan idan ba karatun ya saka a gaba ba, Yana ganin kamar Momi za ta iya ɗaukar ta ta bawa Musin ne, amma idan ta fara karatu dole za a ƙyale ta. Abokan hira, wai haka, kuna ganin wannan karatun da Aliyu yake so ya sa Ata ko zai samu? A ɗaya ɓangaren fa Momi tana nan da shirin aura masa Ata. Anya Musin zai yarda ya ga Aliyu ya auri Ata? Shin Mama Fulani ma za ta bar Aliyu ya auri Ata? Tunda ba Musin ne kaɗai ɗanta ba, ai Aliyun ma ɗanta ne. To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.